Wa alihi wa sallam. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 8 ga watan 10, hijira 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan 4, 2025 miladiya. Allah Ubangiji ya albarkaci wannan masallaci Jami'ur Rahma da ke nan Kwandila cikin garin Kano, da halartar babban malami sananne, malamin addini da yake da'awa, yake karantaswa, shine Profesa Mansur Isa Yalwa. Yau in Allah Ubangiji ya yarda, shi zai gabatar mana da lakca a cikin wannan masallaci mai albarka, wanda wannan Ƙur'anin Allah ya taimake shi har ya ci gasa ta karatun Alƙur'ani ta duniya ga baki ɗaya, watan ya wakilci Najeriya. Allah Ubangiji ya bashi nasa a wancan lokacin. Bayan malam, cikin ikon Allah, bayan waɗansu karance-karance dai a cikin gida, da ƙarshe tafi jami'a ta musulunci ta Madina, a gun da ya karatun na digiri na farko, kuma ya zamanto ɗaya daga cikin mutane da suka fita da first class degree a cikin wannan faculty na law da ya karatu a cikin jami'a ta musulunci ta Madina. Wannan shi ma ƙarin ɗaukaka ce a gare shi. Watan ya karanta shari'a, ya karanta Ƙur'ani, ya karanta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ya yi fice a kayan tafsiri da shi wa'in abubuwan, amma babban lauya ne, sannan kuma babban barista ne. A yanzu haka iya koyarwa a jami'a ta Bayero, watan professor ne a nan cikin Faculty of Law. Wata ya je ya karatunsa na first degree, na second degree ɗinsa a International University can Malaysia. Can ya pass a second degree sa da albarka Bayero University. Da za mu ji abubuwa masu daɗi, masu kyau, masu rantsarwa, masu ratsa jiki a gurin shi wannan babban malamin, Allah Ubangiji ya yarda. Abin da zai yi magana a kayansa, zai yi magana ne a kayan masallaci yanzu a cikin sa muke. Shine tushen me? Shine tushen ilimi da kuma raya al'umma. Watan masallaci shine uwa, shine uba na dukkan wani activities da za a gudanar na addinin musulunci. A cikin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta duk abin da zai karantar, wanda abin da karantar ta ta har gare mu a cikin rayuwar mu gabaki ɗaya. Dan haka Allah sai yake ce muna: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. In za mu koyi rayuwar annabi gabaki ɗayanta, watan cikin kashi 100, duk yawancin ta kashi 80 sai tana cikin masallaci ne. In ma ba yi ta a cikin masallacin ba, a masallacin a karantar da abin da aka je aka yi shi a wajen masallaci. To za mu samu cikakken bayanin Allah Ubangiji ya yarda wurin shehun malami. Muna maka addu'a malam, tafaddal mashkuran. Allah Ubangiji ya sa albarka cikin abin da zaka faɗa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, shugabanni da malamai da ‘yan uwa da muka haɗu a wannan bigire mai albarka, masallacin Jami'ur Rahma, Da ke nan unguwar Kundila a birnin Kanon Dabo. Ina gaida kowa da gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Ubangijinmu Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya haɗa mu da ku domin wannan nasiha ta goron sallah a wannan masallaci a wannan yammaci, ɗaya daga cikin winunnuka na kwanakin bayan Ramadan a watan Shawwal, yau 8 ga wata, shekara 1446 bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma ya dace da 7 ga watan Afrilu na shekara ta 2025 miladiya. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, ina godiya ga shugabanni da masu gudanarwa da harkoki na addini da kuma harkoki na jagoranci a wannan masallaci saboda wannan gayyata da suka yi mun a wannan ziyara ta farko da na kawo a wannan masallaci, musamman kuma shi babban malami Dr. Abdulkadir Isawa hafizahullah, wanda shi ruwa da makarbiya wajen sanar da ni da kuma isar da wannan gayyata. Ina haɗawa da shi da sauran jagorori a wannan masallaci da addu'a ta alkhairi daga Allah ta shafe mu gaba ɗaya. Kamar yadda kuma nake addu'a ta musamman da shi bawan Allah Alhaji Adamu Yahya mai kifi, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ni'imta shi da samun damar da ya gina wannan katafaren masallaci, ɗaya daga cikin masallatai da suke ɗaiɗaikun samun irinsu a wannan ƙasa tamu. A ce mutum ya fara aiki irin wannan kuma har ya ƙare shi shi kaɗansa ba ƙaramar muwafaƙa ba ce. Allah Ubangiji ya masa sakayya da sakayyar alkhairi. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, man bana lillahi masjidan yabtaghi bi dhalika wajha Allah bana Allahu lahu baitan fil janna. Hadisi ne ingantacce daga Uthman ibn Affan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya gina masallaci saboda Allah kuma yana neman yardar Allah a cikin wannan, to Allah zai gina masa gida a cikin aljanna. Kuma hakika yana daga cikin abin da ke ƙarfafa mana gwiwa mu ga a cikin ƙasashenmu da muke koyi da waɗansu ƙasashen waɗanda ci gabansu a addini ya wuce namu, waɗanda ganin masallatai irin waɗannan da suke ƙara nuna haiba ta addini da kuma ƙarfin tattalin arziki na masu addinin Musulunci, kaga kana ibada a cikinsa. Galibi ba kasafai muke samun irin wannan ba a ƙasashenmu, sai mun je ƙasashe na Larabawa ko ƙasashen Asiya ko ƙasashen Turawa. Ma ƙasashenmu na Afirka, musamman kuma ma Sub-Saharan Africa, ba mu saba ganin ana kashe maƙudan kuɗi domin gina katafaren wuri da ba zai kawo ribar ko sisi a kasuwa ba, ba zai kawo ci gaban komai a duniyance ba, sai dai saboda Allah kawai don neman lahira. Wannan yana nuna civilization ɗinmu kullum yana ƙara gaba, da muke wayewa da za mu gina wurin ibada ya yi daidai da ci gabanmu a kimiyyance da zamanance. Muna fata Allah ya yawaita mana irin waɗannan bayin Allah za su ta gina irin waɗannan da yake sa mutum idan ya shiga ciki ya ji nutsuwa kuma ya ji cewa lallai addini yana ƙara ƙarfi. Kuma wayewa a kansa ta kai yadda mutum zai iya cire kuɗaɗe biliyoyi ya kashe ba tare da jin tsoron cewa ya yi asararsu ba.
Amma kuma idan aka yi aiki irin wannan, yana wato zaburar da sauran mutane su ce ashe addini abun yi da gaske ne. Sannan duk wanda ya zo ya ga irin wannan aiki zai ƙarfafa masa gwiwa akan ya tsaya ya bauta wa Allah, domin in shi baya yi ma akwai masu yi. Kuma ya sa mutum ya gane cewa ya cire kuɗinsa ya kashe wa addini ba asara ba ce. Allah ya sa kayya da alkhairi, kuma Allah ya yawaita mana irin waɗannan, kuma Allah Maɗaukakin sarki kada ya ba da shaiɗan dama a kansu da zai sa ko su su gajiya ko su samu jarabawar da za ta sa wani kuma ya samu ƙasa a gwiwa ya ce ai idan an yi ana iya samun karaya. Allah ya ƙara musu arziki, ya ƙara yauƙaƙa hanyoyinsu na samu domin su ci gaba da irin wannan, kuma waɗansu ma su samu ƙwarin gwiwa da su. An ce zan yi magana ne akan ta malam masallaci da kuma tushen masallaci a matsayinsa na tushen gina ilimi da kuma gina al'umma. Hakika masallaci shine tushen kowane abu na gina al'umma. Idan ka ce gina al'umma, ya shafi dukkan ɓangarori da al'umma da su take tsayuwa. Al'umma tana tsayuwa ne da ginshiƙan ɓangarori guda biyar. Ilimi ɗaya ne daga ciki, wato shine gina mutane intellectually. Abu na biyu shine gina mutane spiritually, gina mutane ta ɓangaren addini da ibada. Abu na uku shine gina mutane economically, ta ɓangaren tattalin arziki da dogaro da kai da samun abin da za a tsaya a rayuwa, a gudanar da addini kuma a gudanar da rayuwa da shi. Sannan sai gina mutane socially, shine zamantakewa, tun daga kan yadda ake bina'ul usra, yadda ake gina family, daga kan uba da uwa su haifi 'ya'ya, sannan daga gidan a samu extended family, daga nan a samu unguwa, daga nan a samu community, a samu ƙaramar hukuma, a samu jiha, a samu ƙasa. To wannan zamantakewar ta alaƙa tsakanin wane da wane shi ma wani ɓangare ne da shi ake gina al'umma. Sai kuma gina al'umma ta can sama shine politically, shine gina su a gwamnatance, a siyasance, a wajen mulki da tsarin gudanar da wato jihohi ko community community ko society society, zama suna ƙarƙashin gudanarwa guda. Waɗannan abubuwan guda biyar da su ne ake gina al'umma. Duk wani abu da ya gina al'umma yana fitowa daga ƙarƙashin su ne. Don haka wannan maudu'i muna iya cewa kawai wato masallaci tushen gina al'umma ta kowane ɓangare. Saboda in ka ce gina al'umma, idan ba a samu ilimi ba, ba a gina al'umma ba. Ko an samu ilimi, idan ba a samu tattalin arziki ba, ba a gina al'umma ba. Ko an samu tattalin arziki, idan ba a gina rayuwa ta zamantakewa, society ba, ba a gina al'umma ba. Sannan ko an yi wannan kuma, idan ba a samu tsarin mulki mai kyau, tsarin siyasa da gudanarwa na adalci wanda zai kawo mutane ci gaba ya tsare musu abin da suke tsoro ba, shi ma ba a gina al'umma ba. Sannan duk waɗannan idan an samu kuma ya zama babu addini, to gaba ɗaya rusasshiya ce al'ummar. Haka waɗannan ɓangarori duka Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa masallaci shine tushen gina su, in dai a tsari na Islamic civilization. Don haka kana iya cewa tushen Islamic civilization shine masallaci. Mun fahimci wannan daga ayoyin Alƙur'ani, daga hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, na daga maganganunsa da ayyukansa, da kuma tsarin tarihin musulunci tun daga farkonsa har zuwa yanzu. Masallaci gudunmawarsa bai gaza gudunmawar musuluncin ba shi kansa. Kai ka ce duk abin da musulunci ya ba da gudunmawa wajen gina al'umma har ta zama abin da ta zama a yau, tushensa daga masallaci ne. Shi yasa Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da za a gina a kowane gari, a kowace ƙasa, masallaci shi yafi komi soyuwa a wurin Allah. Hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ahabbul biladi ila Allah masajiduha wa abghadul biladi ila Allah aswaquha. Inda Allah ya fi so a cikin gine-ginen kowane gari su ne masallatan garin. Kamar yadda a kishiyar hakan kuma wuraren neman gina tattalin arziki kadai, wato kasuwa kenan, ba tare da la'akari da addini ba, shi kuma inda Allah ya fi ƙi kenan. To wannan ya nuna maka cewa masallaci idan ya ginu zai iya samar da al'aswaq din, amma al'aswaqu bila masajid, in aka samu kasuwa ba alaƙar masallaci da ambaton Allah a ciki, to ya zama abin da Allah yake ƙi. Amma masallaci shine abin da Allah ya fi so. To duk ko mutanen da Allah yake son su, yake son gine-ginen su, yake son harkokin su, to ai ka san ci gaban su kuma garanti ne, sannan gina su kuma garanti ne. Allah shi yake gina kowace al'umma, kuma sai da izininsa kowace al'umma take kaiwa inda za ta kai, ko da kafira ce. Duk abin da kaga wani yayi a duniya, ko na daidai ko ba daidai ba, walau sha Allahu ma fa'alu, inda Allah ya so ba za a yi ba. Haka ko menene aka yi da izinin Allah ake yi. To ballantana kuma abin da Allah ya yarda da shi yake so shine ganin an gina al'umma gini irin na addini, irin ginin da zai amfanar da mutane a duniya kuma ya amfanar da su a lahirarsu. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ba da izini a ta gina masallatai, kuma a ko'ina ne a gina masallatai kuma a ɗaukaka gininsu, saboda kowa ya gane cewa akwai sha'air na musulunci a cikin rayuwar musulmi. Fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asali rijal. Kuma Allah yana so ya samu waɗansu mutane ne waɗanda masallacin ya fi damun su sama da sauran ɓangarorin ci gaban ɗan adam da ake gina al'umma, sai zama tushen su yana komawa ga maganar masallaci, ba komawa ga tijaratun wala bai, harkokin tattalin arziki da harkokin cinikayya da kasuwanci. Masallaci ya ɗauke musu hankali da shi, sai zama Allah zai ba su abin da ake samu a cikin kasuwanci da harkokin wato cinikayya sama da abin da za su samu idan ba su kula da harkar addini ɗin ba. Abin da zai sa ka fahimci wannan a waƙiyance shine mutumin da yake takara da wani wanda wancan musulmi ne, wannan kuma kafiri ne. Kafiri bai da alaƙa da masallaci, bai da alaƙa da addini, kuma duk kuɗin da ya samu zai kashe ne a harkarsa ta duniya zalla. Musulmi kuma zai kashe a harkarsa ta duniya, zai kuma ɗauki wani ɓangare mai yawa ya kashe a addini. To amma kuma ba zai sa a ce kuma musulmi don suna haka su kuma tattalin arzikinsu yana rugujewa, ko kasuwancinsu yana rushewa, ko kuma jarinsu yana karyewa ba. Albarkar da ta sa suka zama la tulhihim tijaratun wala bay' an zikrillahi wa iqamis salati wa ita'iz zaka, sai sa su kuma Allah ya sa albarka gare su saboda su sun yi abin da Allah yake so na gina masallatai. Gina masallatai ai ba yiwuwa sai an kashe kuɗi, sai an kashe dukiya. Amma sai kaga mutum ya gina masallaci ko ya gina masallatai da za ka yi tsammani zai jijjiga tattalin arzikinsa, amma sai dai kaga ya ci gaba. Matukar Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka a ciki, aikin addini baya ruguza komi na ci gaban mutum a kowane ɓangare na rayuwarsa. Wannan dalili yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar da hadisin na Aisha a cikin Sunan Tirmidhi, tace amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama bi bina'il masajidi fi dur. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi umarni a ta gina masallatai a unguwanni, wa an tutayyaba wa tunazzaf, kuma a kula da masallatan wajen share su da tsaftace su da sanya musu turaren kamshi da zai sa idan ka zo zaka ji daɗi a cikin masallacin. To umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi ai yana bin sawun abin da Allah ya ce ne. Fi buyutin adina Allahu an turfa, da Allah ya ce a ɗaukaka ginin masallatai. Tun daga kan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya koyi da abin da Allah ya yi, farkon abin da Allah ya fara ginawa A bayan ƙasa shine masallaci. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lalladhi bi Bakka. Allah madaukakin sarki yasa aka fara gina masallaci kafin a gina komi. Kuma bayan an gina shi aka zo kuma aka sake gina wani masallacin kafin a gina wani abu. Tsakanin Almasjidul Haram da Almasjidul Aqsa shekara 40. Kaga don ya nuna ginin masallaci bayan ginin masallaci. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya yi hijira ya dawo Madina ya bar Makka, project ɗin farko da ya fara commissioning a duniya shine gina masallaci. Shi ma kuma sai da ya yi biyu. Yana isowa tun kafin ya shigo cikin gari, zamansa a Quba, sai da ya aza harsashin ginin masallacin Quba, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fi. Sannan bayan ya shigo cikin garin Madina sai ya zauna a gidan aro, sai da ya gina masallaci kafin ya gina gidajen kansa. Wannan duk ya nuna maka muhimmancin da masallaci ke da shi a addinin musulunci, domin da shi ake fara gini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina ne don ya gina al'umma, gina ta ta kowane ɓangare ake fara gina al'ummar. Kuma masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama mana babban misali wajen ganin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina mutane a duk ɓangarorin nan guda biyar da na faɗa. Ɓangaren da ya fi kowanne muhimmanci shine gina mutane intellectually, ilimi da wayewa. Kuma an ce ilimi da wayewa na farko a musulunci shine wayewa akan addinin. Sanin addinin musulunci shine farkon wayewa. Domin duk wata wayewa idan ba ta wannan ba, to ba ta da muhimmanci kamar wannan. Ɗan adam yana iya bincike da kansa ya gane yadda zai waye akan al'amuran duniya, amma ba za a taɓa iya samun wayewa ta addini ba sai Allah da kansa ne idan ya koyar da mutane. Yana da tsadar da ɗan adam kaɗai ba zai iya ganewa ba. Shi yasa Allah ya yi alkawari ya ce a gaya wa bil adama, ya bani adama in ma ya'tiyannakum rusulun minkum. Allah ya ɗauki nauyi cewa annabi Adam idan ya sauko ban ƙasa da shi da zuriyarsa duka, Allah ya ɗauki nauyin zai riƙa turo manzanni suna koya musu addini, saboda an bar mutum ci da kansa ba zai iya gane addini ba, amma an bar shi shi kansa zai iya gane duniya, zai iya kuma gane yadda zai rayu ya gina duniyar. Amma addini yana da wannan tsadar da sai da wato manual daga Allah da kansa. To masallaci shine farkon tushen da yake gina mutum ta ilimin da ba a iya gane shi sai a masallacin kaɗai. To wannan shi yasa ya zama ilimin shi yafi komi muhimmanci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya baiwa ilimi muhimmanci a cikin masallacinsa, irin muhimmancin da ya baiwa sallah. Shi yasa malamai suka ce da Allah maɗaukin sarki ya faɗi muhimmancin masallaci, sai ya fara da ambaton Allah kafin ya faɗi sallah. Suka ce ambaton Allah yana farawa daga kan neman ilimi ne na sanin Allah kafin a yi sallah. Fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu. Kaga sallah kenan. To ambaton Allah baya yiwuwa sai da sanin Allah. Shi yasa farkon wahayi ga wannan al'umma ba shine ku yi sallah ko ku ba da zakka ko ku yi hajji ko sauran ayyuka na musulunci ba, sai ku yi karatu. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Waɗannan ayoyi da suka yi magana akan ilimi guda biyar su suka zama wahayin farko da aka buɗe wahayi ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam don a nuna muhimmancin da ilimi ke da shi. To shi yasa shi annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa a cikin wannan masallaci nasa mai albarka wanda ya gina, sai zama nan ne cibiyar ilimi da karantarwa. To ba ma ilimi kaɗai ba, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama ya mai da masallacinsa ya zama cibiya na dukkan al'amuransa na gudanarwar duniya da addini. Shi yasa in ka tambayi sahabi ina ne fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai ce maka masallacinsa ne. In ka tambaye shi majalisar dattawa ta annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake zama a yi shura wa amruhum shura bainahum, zai ce maka masallacinsa ne. In ka tambaye shi ina ne babban kotun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Inda ya haɗa dukkan ɓangarori na gwamnati, da executive, da legislature, da kuma judiciary, duk zai ce maka masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa shi bai wani ofisoshi ba, bai departments da directorates ba, cikin masallacinsa shine komi. In ka tambaye shi kuma ina ne cibiyar addini, nan kan ƙarshe kenan. Nan cikin masallacin shi zai ja sallah, in ya wawaya ya jiyo kuma mai kawo ƙara ya yi, sai ya aiki a function ɗinsa matsayinsa na chief justice. Idan kuma wata magana ta shafi security, shi ne dispatching troops a tafi yaƙi, duk daga nan masallacin. Idan magana ce ta harkar siyasa da mulki, idan zai naɗa mutane gwamnoni, harkoki na diplomasiya, idan an samu waɗansu baƙi sun zo zuwa masallaci yake tare su, komai nasa a cikin masallaci ne. Don haka harkokinsa na siyasa da harkokinsa na tattalin arziki, idan ka je yana raba zakka, idan za ka same shi? A masallaci. Idan ka ji masu kawo kayan, wato kaya da ake kawa domin aiki na addini, a masallaci za a tara. Idan zai raba, a masallaci zai raba. Don haka dai cibiya da matattara ta komi na cigaban addini haka ne. Sannan haka har da kuma ma wato abubuwa da suka shafi emotions da kuma wato abin da ya shafi wato mental order na ɗan adam. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan abu ya dame shi kawai sai ce a je masallaci sai a yi sallah, shikenan. Kaga har da abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, ba kawai abubuwan da suka shafi na zahiri ba, abin da zai dame ka ka ji cewa irin ka samu duniyar bata maka saiti ba. Dan adam kullum yakan wayi gari irin wannan. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa je ka masallaci ka je ka zauna. Sannan kuma shi yasa idan hazabahu amrun fazi'a ila salah wa salatu fil masjid. Sannan kuma masallaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya koya wa mutane wuri ne na inda ake maganin cututtukan ƙwaƙwalwa, ta yadda ba ma sai an kai mutane asibiti ba. Damuwa ta cikin ƙwaƙwalwa da take iya sa har mutum ya samu mental disorder, shi yasa zaka jin abubuwa sun kwaɓe sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arihna biha ya Bilal. Bilal ya tashi ya kira sallah, lokaci yayi ana jira, sai a zo masallaci, shikenan sai samu rahatun nafs a cikin masallaci. To ya zama ɗan adam kowane ɓangaren sa, spiritually da kuma temporally, duka a masallaci da ake gina shi. To ɓangaren ilimi, wanda shine abin da yanzu muka fi cin moriyar masallaci da shi, ba mu riga mun waye tukunna da za mu fara cin moriyar masallaci ba a siyasance, ba mu waye da za mu fara cin moriyar masallaci ba a ɓangaren tattalin arziki, da ɓangaren zamantakewa, da ɓangaren tsaro, da kuma ɓangaren abin da ya shafi harkoki na wato diplomasiya ko international relations. Wannan duk mun bar su akan harka ce ta gwamnati. To amma a wayewa ta musulunci, masallaci shi ya kamata ya zama ya jagoranci al'ummar musulmi a duk waɗannan ɓangarorin. Ba laifi ba ne ya zama wai an yi gine-gine a waje, a yi fada, a yi ofisoshi, a yi ministries, amma ya zama cibiyar kulla duk abin da za a yi a ce ya zama daga masallaci ne mansha. Za ku ga misalin haka ta yadda waɗansu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke nuna alaƙa tsakanin ilimantarwa da masallaci. Cikin hadisin da yake cikin Sahih Muslim na Abu Hurairah, hadisin nan na man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, a can gaba Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa haffatuhum al-mala'ikah wa dhakarahum Allahu fi man 'indah wa man batta'a bihi 'amaluhu lam yusri' bihi nasabu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi yana nuna cewa masallaci shine tushen ilimi na al'ummar musulmi. Ya ce duk wanda ya kama hanyar ilimi, duk wanda ya riƙi tafarkin ilimi, to wannan ya riƙi tafarkin da da shi Allah zai sawwaka masa samun zuwa aljanna. To yana faɗa wannan sai ya ce duk mutanen da suka taru a masallaci za su nemi ilimi. Ashe da ya ce ka kama hanyar Zuwa masallaci ka kama hanyar ilimi, ka kama hanyar zuwa aljanna, yana nufi ka kama hanyar zuwa masallaci don ka nemi ilimi kenan. Shi yasa ce majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah, wato taruwa a ɗakin Allah. Kuma ya ce kowane masallaci na Allah ko a wani gari, da ya ce fi baitin min buyutillah, ai da ya magana akan shaddur rihal sai ya ce guda uku. Idan na maganar neman lada ne da neman aje don ta'abbud, amma da ya zo maganar neman ilimi sai ya ce fi baiti min, ko a ina ne, duk inda musulmi suka taru, haka ko ina za a samu wannan albarka da za ta haɗa wa mutane abubuwa guda biyar. In dai a masallaci za a yi karatu, za a nemi ilimi, to Allah Maɗaukakin sarki zai saukar wa mutane nutsuwa, zai sa mala'iku su kewaye su, zai sa rahamarsa wato ta lulluɓe su, zai sa kuma wato Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana a kansu tare da mala'ikunsa waɗanda suke tare da shi. Kaga wannan dama duka ba a samun ta sai a masallaci. Kuma don ya nuna maka alaƙar da ke akwai tsakanin masallaci da kuma ilimi. Al-Imam Tabarani ya rawaita hadisi daga Abu Umama al-Bahili, Allah ya ƙara yarda gare shi, wanda Malam Albani a cikin Sahihu Targhib wa Tarhib ya inganta shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man gada ila masjid, duk wanda ya sammakon zuwa masallaci, la yuridu illa an yata'allama khairan aw ya'lama, baya da wata manufa face ya je masallaci don ya nemo ilimin sanin alheri, kana lahu ka ajri hajjin tammatan hijjatu, wannan yana da ladar aikin hajji cikakke kamar wanda ya tafi aikin hajji ya aikin hajji cikakke. Wanda duk ya nufaci zuwa masallaci don ya je ya koyo ilimi. Wannan duk yana nuna maka yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke jawo zukatan mutane su zo masallaci domin su koyi ilimi. Yana kuma nuna maka cewa da ya ce a cikin wannan hadisin la yuridu illa an ya ta'allama khairan, don ya nemi ilimin alheri. Wancan hadisin na Abu Huraira yana nuna ilimin da ake nufi ilimin addini, yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum. Wannan hadisin kuma shine idan ilimin addini ne to za a yi illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa zakarahumullahu fi man inda. Amma wannan hadisin na Abu Umama shi kuma ya nuna kowane irin ilimi ne inda alheri ne, ba dole sai ilimi na addini kadai ba, duk ilimin da ya zama alheri ne. Alheri kuma mun sani mu a wurin musulmi shine khairud dunya wal akhirah, alherin duniya da alherin lahira, ko kuma a haɗa su duka biyun. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar akan neman ilimi kowane iri ne, domin yana bin sahun abin da Allah ya ce da shi iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Allah ya ce kayi karatu, amma bai faɗi wani irin karatu ba, wanda ya haɗa da karatun addini da karatu na duniya. Da Allah ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam. Ubangijin da ya sanar da mutum da alƙalami. Ai ilimin da Allah ya karantar da alƙalami, ka san ba ilimin addini ba ne kadai. Kowane ilimi da ake koyansa da alƙalami, ko alƙalamin gargajiya ko alƙalamin zamani, duk wannan ilimi ne. Shi yasa ma Allah ya cika da cewa 'allamal insana ma lam ya'lam. Duk abin da baka sani ba, idan a sanadiyar koyonsa zai sa ka sani, to wannan yana cikin abin da Allah ya umarni da a karanta cikin faɗinsa iqra. Abin da zai ƙara fito mana da wannan fili shine hadisin Abdullahi ibn Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, kamar da yake cikin Musnad na Imam Ahmad, kuma Sheikh Shu'aib Al-Arnaut Allah ya masa rahama ya ce hadisi ne hasan, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe makaranta bayan da aka yi yaƙin Badar, da aka kamo fursunonin yaƙi, aka karɓi shawarar cewa za a karɓi fansa a wurinsu, wanda yake da kuɗi ya fashi kansa, wanda bai da kuɗi kuma yana da ilimi to ya karantar da 'ya'yan musulmi cikin abna'ul ansar. Aka wawware musu azuzuwa kuma aka ba su ɗalibai su karantar. A cikin wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas ya ce sai wani daga cikin Ansarawa ɗansa ya gudo daga makaranta.
Muallimi, malam ne yau da ke ni. Malamin nan fa mutumin Makka ne cikin Qurayshawa, arna ne, ba musulmi ba ne. Kaga ka tabbatar dai ba makarantar Islamiyya bace, don ba a ɗaukan arne ya karantar a makarantar Islamiyya. Wannan makarantar ta me yake nan? Kuma yaro ne, kaga makarantar firamare kenan. Sai zama Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon wanda ya nuna civilization din buɗe makarantar firamare bisa ga wannan hadisin. Kuma aka karantar, yaron sai ya dawo da gudu yana kuka. Sai baban sai ya ce, me ya faru? Ya ce, malam ne da ke ni. Sai ce, rabu da shi, wai yana so a hakan ne wai ya dan rama abin da aka yi musu a Badar, kuma wallahi ba zai rama ba sai ya koyar da kai ragama an fihi, ko ya ki ko ya so, haka za mu kwashi ilimin mu masa brain drain. To kaga wannan ya nuna musulunci yana karɓar ilimi a ko'ina kuma a wurin kowaye, matuƙar wannan ya ta'allamu khairan, kamar da yake cikin hadisin Abu Umama, in dai za a koyi alheri to ana iya koyonsa a ko'ina kuma daga wurin kowane ne. Shi yasa a cikin hadisin Zaid ibn Thabit, Allah ya ƙara yarda gare shi, ya ce yana cikin waɗanda suka yi graduating a wannan cibiya ta ilimi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya buɗe. Ya ce kuma Annabi ya riƙa tura shi ya je ya yi kwasa-kwasai na karanta international languages na zamanin, saboda yadda zai rinka yin alaƙa ta diplomasiya da ƙasashe. Ya koye shi, ya tura shi ya koyo tsari na wayewar musulunci na cewa a riƙa karantar da mutane addini da ilimin muka hadda na zamani da na rayuwa a masallaci. Al-Khatibul Baghdadi a cikin littafinsa wato yayi babin da yasa fadlu tadrisil fiqh na sunna da karatuka na fiqh duka ake yin su a cikin masallaci. Kuma shi yasa nan nasa wa ma majalisuhu ta sai cikin masallaci, cikin masallacin su shine makarantar su. Ibn Badis yake faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai da masallacinsa cibiya ta gina mutane a addini. Ya ɗauki waɗannan ɓangarorin guda biyu, spiritual da intellectual. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba da fifiko wa ɗaya sama da ɗaya ba. Ya ce a cikin masallacinsa duk abin da ka ji ya karantar, masallacinsa ya karantar. Duk hadisan nan da kake ji, in dai har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gida kuma zai zo ne a matsayin makaranta a yi karatu, ba abin da ya faɗa a gida ko a sallama ke warwarewa na ilimi, za ga a masallaci yake yi. Inda zaka ga ya zauna ya cika wannan aikin da Allah ya ɗora masa na wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma, to a masallaci ake yi. Yace shi yasa zaka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai fifita sallah akan wannan ba kamar yadda bai fifita wannan akan sallah ba. Za a tashi a yi sallah, ana gama kuma sai a ci gaba da karatu, ana gama karatu a yi sallah. Sai zama musulmi su yi koyi da wannan, suna aikata addini in practice ta hanyar yin sallah da tsai da ita, suna kuma gina wato abin nan da jami'ar Oxford da jami'ar Bologna. Waɗannan jami'o'in guda biyu sun kwafa ne daga tsarin jami'o'i guda uku waɗanda dukansu tushensu daga masallaci ne. Masallaci na mai wato jami'a ta farko da aka yi ta wato abin nan in human history ita ce jami'ar Zaituna, wanda asalinta masallaci ne farko. Kuma abin mamaki shine dukkan waɗannan jami'o'i guda uku da suka fara daga masallatai duk a nan Afirka ne. Jami'ar Zaituna ita ce wadda take ta farko a Tunis, ta ƙasar Tunisia ta yanzu, wanda ta zama ta rikide daga masallaci kawai ta koma makarantar da ta wuce karantarwa ta elementary, ta primary, ta wuce karantarwa ta secondary, har ta kai matakin da za a ce jami'a tun kafin wato karewar zamanin tabi'ai, tun shekara ta 120 bayan hijira, wato shekara ta 737 Christian era kenan, ta zama aka mai da ita jami'a. Ko da ba a sa mata wannan suna na university ba, sai da Turawa suka fara Amma sai suka ɗauko ƙidaya tun daga can domin samun wannan tsarin ma a wurin musulmi suka kwafa. Daga baya jami'a ta biyu ita ce Jami'atul Qarawiyyin, wanda ita kuma take ƙasar Morocco. Ita ma daga Jami'ul Qarawiyyin ne, wanda masallaci ne, daga karatun zaure da ake a masallaci yasa ta zo ta zama ta zamani irin na wancan lokacin. Ita kuma wadda aka gina ta a shekarar, wato abin nan, ta ƙidayar miladiya. Sannan daga ita kuma sai jami'a ta uku, ita ce Jami'atul Azhar ta Masar, wanda asalinsa daga Jami'ul Azhar, ai masallaci ne mai suna Al-Azhar din, wanda da shi ne babban masallaci na Alƙahira. To daga baya kawai sai ta zama daga Jami'ul Azhar sai ta zama Jami'atul Azhar, wanda ita kuma tun shekarar 970, wato Christian era, tun daga lokacin take matsayin jami'a, wanda sai da aka cika shekara, sai da aka kai shekara ta 1000 da wani abu na miladiya kafin Turawa kuma suka zo suka fara yin jami'a, aka yi Jami'ar Bologna. To kaga wannan ya nuna cewa ci gaba da wayewa da muke da ita, inda a ce mun fa daga can mun ɗora an ci gaba har zuwa yanzu, to kamar yadda suka zo suka kwashi abubuwa na turaf ɗin ilimi a wurinmu, da zai zama har da tsarin komai ba sai dai a koya a wurinmu, da ba a buƙatar wani musulmi ya tafi wata ƙasar Turawa a can ne zai je ya koyo wani abu, musamman kuma abin da yanzu duniya take tinƙaho da shi na science and technology. Saboda haka hakika masallatanmu cibiya ne na ilimi, kowane irin ilimi, kuma ya kamata a ce masallatanmu su samu wato rawar da suke takawa wajen gina al'ummarmu a wajen maganar ilimi, ya zama an wuce matakin da muke a yanzu. Abin da nake nufi a nan shine ya kamata kowane masallaci a nan a ƙasashenmu da muke baiwa masallaci muhimmanci. Alhamdulillahi, yana daga cikin abin da duk duniya kowa ya shaida, ƙasashenmu suna cikin ƙasashen da suka fi ko'ina baiwa addini muhimmanci da kuma baiwa masallaci. Yanzu yadda kuka cika a cikin masallacin nan yana nuna yadda kuke muhimmantar da masallaci. To me zai sa masallatanmu, kamar yadda ake gina masallatai irin wannan, kuma ake gina su a matsayin Islamic center, wanda zai zama a cikinsa za a ga masallaci bayan an gina wurin ibada, a gefensa kuma akwai wurin kiwon lafiya, clinic, a gefensa can kuma akwai azuzuwa da zai zama school, a can gefensa kuma da zai zama kamar kasuwa, a yi shopping center. Ƙasashe da yawa masallaci za ka ga daga irin wannan yadda muke fara da Islamic center, amma mu daga baya a wajen maintenance da management ɗin masallacin sai ka ga ya zo ya tsaya, sai dai a ci gaba da sallah, amma sauran abubuwan su kuma ba za su ci gaba ba. Su kuma a irin waɗancan sai jami'ar sai ta karɓe sunan masallacin, kamar yadda na faɗi Jami'atul Zaituna, Jami'atul Qarawiyyin, ai da masallacin Qarawiyyin ne, sai ta zama Jami'ar Qarawiyyin. Sai mutum ya je sai ga ƴar kokowar masallacin a tsakiya, da kuma daga ita aka fara. A sha kamata mu mai da duniyar muna faɗawa daga masallaci, muna ta faɗaɗawa a gefe ga kasuwa, sai zama ta samar da babbar kasuwar garin daga masallacin ne, babbar jami'ar garin daga masallacin ne, babban asibitin garin daga masallacin ne. Idan muka riƙe asibiti, muka riƙe kasuwa, muka riƙe wato sauran abubuwan da masallaci ke samarwa dukkansu yadda ake fara da Islamic center, ai kusan dukkan ad-daruriyatul khams duk zai zama mun samar da su a cikin masallaci kenan. Abubuwan da rayuwa ba ta tabbatuwa sai da su, kuma abubuwan da su ne manya-manyan principal objectives in kowace gwamnati a duniya, shine tsarewa mutane lives and property, tsarewa mutane ci gaban ilimi, tsarewa mutane wato abin nan, abin da ya shafi tattalin arziki da sauransu. Da sai zama masallatan mu duk za su iya wannan. Na ga masallatai a ƙasashe da yawa waɗanda aka fara su da sunan waƙafi, wanda community ko waɗansu organization ko waɗansu mutane ko mutum ɗaya zai gina, amma da yake an iya management, za ka ga masallacin a yanzu ba kawai ake yi ba, a'a, sai dai a yi wata harkar, sai kuma idan lokacin sallah ya zo a yi sallah, a je a ci gaba da yin harkar.
Yanzu ta tashi daga sunan masallaci. Na ga irin wannan ƙasar Turkiya, banda na Malaysia, banda Indonesia, banda Pakistan, banda wato abin nan Bangladesh, irin waɗannan ƙasashe da masallaci ne da aka fara, amma yanzu ya zo wani babban banki na musulunci, ashe da daga masallaci ya fara. Wata babbar kasuwa, ashe daga masallaci ya fara. Wata babbar gona wadda take exporting ɗin produce ɗin da ake samu daga nan, daga kuɗin da ake tarawa na masallacin ne, sai a ce a je a yanda masallacin zai riƙa ciyar da wannan community. To wannan kuɗin da aka samu, sai a ce a madadin a ɗauka a sayo abinci a raba wa mutane, a ɗauki rabi a riƙa ba mutane, a ɗauki sauran kuma sai a je a yi investing a farming. To sai kaga yayi, sai kaga gonar ta zama babba, Allah ya sa mata albarka. Wato duk abin da Allah yake so zai sa masa albarka. Ahabbul biladi ila Allah masajiduha. Idan da asusun da muke tarawa a masallatai, idan aka yi sallar juma'a aka tara, ko ɗan kwamiti suka ba da kuɗaɗe, ko aka yi appeal fund aka tara wani abu, ko wani haka kawai zai ga masallaci, sai ga an sa account ɗin masallacin, sai ya tura kuɗi, sai ga kuɗin da ɗan kauri. To ya zama kowane kwamiti da ke kula da masallaci za su yi utilizing irin wannan kuɗin, sai a ga waɗansu hanyoyi ne a zamanance suka fi haɓaka kuɗi. Kamar da muke damuwa da haɓaka karantar da hadisi da Ƙur'ani a masallacin, mu yi tunanin kuma yadda za a haɓaka waƙafin da masallacin ya samar domin a ci gaba da gina wannan al'umma ta sauran ɓangarori na rayuwa. Kuma wallahi za mu iya. Kuma daga mun fara za ka ga albarkar ta ci gaba. Lokacin da aka fara, yanzu masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gina shi, da lokacin da Abubakar da Umar da Uthman da Aliyu suka karɓa suka ci gaba, ai ba su yi tsammanin Madinar da wannan masallacin ya zama cibiyar ta wai zai zo ya kai irin yanzu da Madinar har za ta zo albarkacin wannan masallacin ta samar da jami'a ta musuluncin da ta fi zama kowace jami'a cibiyar da take amfanar da mutane a ilimin addini a duniya. Ai duk albarkacin wannan masallacin, dukkan mu nan albarkacin wannan masallacin muke ci, duk a can muka yi karatu. Ai kuma duk daga cibiyar wannan masallacin ne wannan jami'a har ta haifu. Lokacin da zaka fara, Allah ne yake karasawa. Yanzu wanda ya gina wannan masallacin shi ya gama nasa, amma ci gaba da rayar masallacin da zai kai wannan, wannan kuma ba nasa shi kadai ba ne. Shi yasa Allah ya haɗa mu ya ce duka mu taru mu yi aiki tare. Inna ma ya'muru masajid Allah man amana billah wal yawmil akhir wa aqama as-salah. Duk wanda ya cika wannan siffa kawai ya shiga cikin wannan layin. Duk wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da tashin kiyama, kuma ya bai wa tsai da sallah muhimmanci, walam yakhsha illa Allah, kuma ba wanda yake tsoro sai Allah, to ya shiga cikin aikin imaratul masajid. Imaratul masajid aiki ana fahimta. Idan mutum ya zo ya samu ya gina masallaci, ai don ka gina masallaci, masallaci ka gina, to masallacin bai cika aikinsa ba sai ya gina masallata. Ba kuma zai gina masallata ba har sai ya zama zai gina masallata ta dukkan waɗannan ɓangarori guda huɗu. Ɓangare na farko shine gina mutane farko, kuma shine fundamental objective ɗin masallaci. Duk sauran ba fundamental ne kamar wannan ba. Masallaci ya zama ana yin sallah da salawatu waɗanda aka gina masallacin don a yi su. Masallaci ya zama ana karantar da addini, ana koya wa mutane yadda ake. Masallaci ya zama ana karantar da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana karantar da mutane fiqhun addini, ana karantar da mutane alqur'ani da wayewa wajen iya fassararsa da fashin bakinsa. Sannan bayan wannan kuma sai zama masallaci wuri ne na tarbiyyar mutane. Banda karatu sai kuma tarbiyya. Don karatu baya amfani sai idan akwai tarbiyya. Tarbiyya bai yi ƙasa da muhimmancin karatun ba, shi yasa waɗansu ma ke ganin tarbiyyar ce al'adar farko kafin ilimi. Shi yasa da Allah Maɗaukakin sarki zai tayar da Annabi Musa a matsayin annabi manzo, sai da ya sa shi ya fara koyatai su zama suna da yanzu ƙasashe da yawa ya kamata mu wuce Zamanin da za a ɗauki loudspeaker a ce jama'a muna neman taimako saboda aikace-aikacen masallaci. Ya kamata abin da aka bayar a yau ya yi aikin gobe, abin da za a bayar juma'a mai zuwa ya yi mana aiki har zuwa wata juma'a. Da haka har za mu zo mu daina tambayar nan. Abin da ya jawo mana ci gaba da wannan abun shine da kauri ba, kuma ba mu koya wa kanmu cewa idan an samu ayi ran da ba a samu masu bayarwa sun bayar ba, dole masallaci ya tagayyara. Ina tsammani wasu daga cikin ku sun ga lokacin da muka je Paris, muka je wani masallaci tare da Malamin Daurawa, aka ba mu labarin wani bawan Allah, direba ne, motarsa ɗaya kuma ita ce hanyar cin abincinsa. Amma saboda su sun saba da sakafar in za ka yi gudumawa ka yi ɗaya mai kauri, daga nan ka zare hannunka kenan. Aka zo za a gina masallaci, sai aka ce ana so a sai filin da wani wuri da za a yi cikon kuɗi. Sai da aka gama an yi ciniki an kai, kuma shi yana cikin yan kwamitin da suka fara, shi kuma talaka ne, motarsa ɗaya sai iyalansa, yana ɗan taxi ɗinsa, yana samun abin da yake riƙe iyalansa. Sai kawai aka ce ai akwai waɗansu kuɗaɗe da suka shafi processing ɗin wannan application ɗin, in ba a kawo wannan kuɗin ba, su kuma da kuɗin sayan fili kawai suka bayar. Sai aka ce ana neman euro dubu kaza, in ba wannan kuɗi ciniki ba zai yi ba. To kafin a dawo a yi meeting a kwamiti a samar da wannan kuɗin, zai iya sa a ji kunya a rasa, wasu ma suna ta nema. Kawai wannan mutum sai ce ina zuwa, ina zuwa, sai ya fita. Da yake ya ga kuɗi ana neman emergency, yana tafiya sai ya je kasuwa, sai ya je sa motar a auction, sai ce a sayar da wannan motar yanzu. Aka samu wani ya taya ta mafi arhar tayawa, shi ko kuɗi yake buƙata. Da ya ji kuɗin ya kai abin da ake nema masallacin, sai ce kawo kuɗi. Aka yi sauri aka saya, ya kawo kuɗin sai ya bayar kawai, sai ce gashi. Aka samu aka sayi fili. Ita kuma gwamnati daga baya da ta zo ta ga yawan waɗanda suka rubuta application ɗin, suka ga yawan ashe al'umma musulmai sun kai haka, sai aka ba su wannan filin plus katon fili. A daga baya aka gano cewa ai motar sai ya sayar. Kaji masu yi da gaske. Kai yanzu ana magana a kawo gudunmawar masallaci, kana duba su Alhaji wane, kana duba shek ya baka Sahihul Bukhari kuma ya cire kuɗi ya bayar. To ya kamata ya zama kowa daga cikinmu yana da abin da Allah face sai Allah ya biya shi. Wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu. Abin da yake sa Allah baya mana rashin yaqini ne. To duk wanda bai yi abu da yaqini ba ko Allah ba zai masa ba. In kana yi kana shakkar Allah zai iya ko ba zai iya ba. Saboda haka wannan zai zama duk abin da muka samu, wato a samu da kauri, sannan aka zo kuma sai a je a yi reinvesting ɗinsa. Idan aka samu hannaye masu amana, wallahi abu sai ya sama da shekara 1000. A gefen masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya adam abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da ya zama kuskure Allah ya gafarta mana. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad.
Mu dan baiwa da ya sauka, za mu sake jin baiwa da fikira da Allah Ubangiji ya masa, da abin da zai zaƙulo wanda zai ƙara shajja'a mu a kai mai kenan akan mahimmanci na masallaci da kuma ilimi da kuma raya masallaci. Malam, bismillah.
Alhamdulillah, wa sallallahu wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Allah wa barakatuh. Mansur Isa Yalwa hafizahullah ajiye foundation ya shafe, ya fente, ya rage kawai saura mu shiga. Ba na jin akwai wani abu da ya bari kuma wanda yake sabo wanda ba a faɗi asalinsa ba gaskiya. Allah ya saka masa da alkhairi, musamman juz'in ƙarshe na lakcar ya kai a wallafa littafi a kansa. Tunda nazariya ce ta waƙi'in yadda ya kamata, ko kuma in ce ta yadda ya kamata masallatai su kasance. Gwanda ma iya cewa juz'in farko na lakcar ka iya samun su a cikin littattafai.
Ta fuskar abin da ya shafi fiƙihun gina masallacin da kuma abin da ya kamata a gudanar a ciki. Amma ina ganin musamman juzu'in ƙarshen nan, inda malam Allah zai ba shi lokaci, a gaskiya ya sake rubuce shi domin ya zama wani sanadi na manazarta da kuma masu bincike su koma zuwa gare shi, kuma a samu ƙwararru su kuma su ɗauki gaɓoɓin abin da ya rubuta ɗin domin zuwa a albasul maidani, wato bincike na keke da keke, domin sauƙaƙe wa masallatai yin amfani da wannan tsarin. Kamar yadda malam ya faɗa, mu dai dama alaihi wa alihi sallam, kuma malam ya gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai taƙaita saƙon masallaci a ganawa da Ubangiji kawai ba, ya taɓa kowane ɓangare na rayuwa. Ɓangaren ruhi dama wannan ne asali. Wannan shi yasa akwai sahabban da suka dama masallaci suka tare domin a gina musu ruhinsu. Ahlus suffa masallaci nan ne wurinsu, nan ne wurin kwanansu, ba don kowa ba don ya sauƙaƙe musu haɗuwa da manzo Allah sallallahu alaihi a ko'ina. Sannan hatta ma masu iyaye waɗanda suke da gidaje sun riƙi masallaci a wurin kwanansu domin ya zama cikin sauƙi a samu a sake gina musu ruhinsu, kamar yadda Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya faɗa. Hadisi yana cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, yake cewa mun kasance a lokacin muna matasa muna kwana mafarki ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama don manzo Allah sama ya fassara masa. Sai ne mafarki wa'yansu mala'iku guda biyu sun zo min, sun ɗauke ni, sun yi sama da ni, suka yi ta tafiya suna ta lulaƙawa har sai da suka kai ni na leƙo wutar jahannama. Sai na ganta, wato ashe a ɗaure take kamar yadda ake ɗaura rijiya, kuma na hango wa'yansu mutane ana ta gana musu azaba, kuma na san su, amma bai faɗi ko su waye ba saboda wataƙila suna cikin munafukai. Ya ce har sai da na dinga cewa a'udhu billahi minan nar, a'udhu billahi minan nar, har sai suka ce min a tsaya, ba za a razanar da kai ba. Ya ce to sai na gaya wa Hafsa abin da na gani a mafarki, sai ta gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa madalla da Abdullahi. A wata ruwaya kuma lallai Abdullahi mutum ne na gari, da dai ma yana yin qiyamul layl. To mahallin shahid a nan shine suna kwana a masallaci dan a gina musu ruhinsu. Saboda haka masallaci saƙonsa na farko dama shine gina ruhi, kuma abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi kenan. Sannan kuma a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi ya koyar da addini. Ka iya cewa duk inda ka ji an ce an koyar da addini, in dai ba a gaya maka wajen ba, to a masallaci ne. Domin kamar yadda malam ya faɗa, nan ne headquarter ta musulunci baki ɗaya. To da wannan ne a lokutan da suka biyo bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama su ma suka mai da masallaci ya zama nan ne matattarar ba da ilimi. A makarantar Ubay ibn Ka'ab a Madina, manya-manyan almajiran da daga baya su suka zama manya-manyan malaman da su muke takama a duniyar ilimi. Sannan Abdullahi dan Mas'ud a Kufa, shi ma masallaci ne asalin matattarar ba da karatunsa, wanda a nan ne aka yaye manya-manyan jigajigan malaman da a kansu ne bisa hasken iliminsu aka gina makarantun Kufa, wanda mazhabobi kusan uku ne suka gina akan wannan ɓangaren. To haka zalika kuma aka ta tahowa, aka ta tahowa, ƙarshe-ƙarshe kafin rushewar daular musulunci a Andalusiya ta zama Ƙurɗuba kawai tana da sama da 12 a kullum da malami yake zama a ƙarƙashin al'amudi irin ya karatu. Tun daga ƙarni na biyu, lokacin dawar Yahaya ibn Yahaya ibn Shamlal ibn Waslas al-Masmudi al-Qurtubi al-Andalusi alaihi rahmatullah, almajiransa suka yawaita, sai Andalusiya ta zama gida ne na koyar da karatun Alƙur'ani, koyar da fiƙihu, Koyar da alƙalanci, koyar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. A nan ne aka yaye irin su Ibn Jarir at-Tabari, Allah ji kansa da rahama, tun a ƙarni na uku na huɗu. A nan aka yaye manya-manyan malamai tun masu Qabisatu ibn Zu'aib, tun su abin nan Baqi ibn Makhlad, Allah ya ji kansa da rahama, ɗalibin Imam Ahmad. Har da malaman da suke ma wasu likitoci ne, wasu falasifa ne, wa'yansu masana abin nan, masana abin da ya shafi technology ne da sauransu, Ibn Rushd da sauran manya-manyan malamai, duka a masallacin aka yaye su. Shi yasa lokacin da arna suka karɓe Andalusiya, idan ka lura sai ka ga farkon abin da suka fara insani ɓangaren tallafi da kuma gina rayuwar ɗan adam. Manzala sallama har kwantar da marasa lafiya yana yi a cikin masallacinsa. Muna Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take ba da labarin kissar jinyar Sa'ad ibn Mu'adh, Allah ya ƙara yadda a gare shi, lokacin da aka jefe shi a yaƙin Khandaq. To da aka ana duba shi, to da yake shugaba a ci gaba da kulawa ana duba likita ya zaunar da shi a cikin masallaci. Kaga ashe saƙon masallaci bai taƙaita hatta a iya rayuwa ta ruhi ba, hatta a rayuwa ta jiki ma. Sai zama manzo Allah sama haka yake. Haka Umar bin Khattab shi ma a nan ya kwantar da Zaid ibn Aslam al-Adawi, a Aslam al-Adawi kai baban Zaid din. Kamar da Malik ya rawaito daga shi Zaidun yake cewa babansa yana cewa marittu maradan, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah Ubangiji ya ƙarfafe shi. Aka zo aka medical outreach na masu duba masu larurar ido, an taɓa yin kuma masu duba masu wata larurar mata daban. Sai zama masallaci ginshiƙi ne na gina al'umma, ba wai iya ruhinsu ba kawai. A haka zalika kuma idan an samu wani abu wanda yake sabo a cikin al'umma, ana da buƙatar a wayar da kan al'umma akan abun, to shi kansa masallaci yakan zama wata cibiya ce ta yaɗa labarai masu amfani. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Tamim ya zo masa da wani sabon labari, Tamim ibn Aus ad-Darimi, Abu Ruqayyah ad-Dari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya zo da labarin da ba a saba da labarin irinsa ba, ba a taɓa ganin mutum ya zo ya ba da labarin ya ga aljani ba. To amma shi Tamim a mutumin asali mutumin Sham ne, kuma Kirista ne, kuma ya bakunci Madina, amma sai ya zo ya musulunta, sai ba manzo Allah wani labari mai ban al'ajabi. To manzo Allah sallallahu alaihi bai riƙe abin a zuciyarsa ba, ba lokacin sallah ba ne, amma kamar yadda Imam Muslim ya rawaito hadisin Fatima bint Qais, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tace kawai sai muka ji manzo Allah sallallahu alaihi ya yaɗa shelar cewa as-salatu jami'a. Take muka taho, tace ni a ranar ma fa kuntu fi saffi alladhi yali saffar rijal, tace ina sahun farko na mata wanda daga shi sai sahun maza. Naga manzo Allah sama ya hau kan mimbari ya zauna. A ranar da kansa manzo Allah ya faɗa yake cewa amma inni ma jama'atukum raghabatan wala rahaba, yau ba yaƙi za a fita ba, ba kuma cewa zan ce a haɗa tallafi ba, a'a yau Ministry of Information ce ta zauna a masallaci, saboda akwai wani janibi da ake so a motsa na sanar da mutane da wayar da kansu akan abin da already ma sun sani, reorientation. Maza yake cewa walakin na tamiman dari, walakin na tamiman dari kana rajulan nasraniyan faja'a fa aslam. Mutum ne Kirista amma ya zo ya musulunta, fa akhbarani, sai ya bani labari. Wannan nukta za su bai taɓa rawaito hadisi ba sai su ɗaya a wannan hadisi. Ya ce sai ya bani labari, na ji a ciki akwai irin abin da nake baku labari. Yana cewa annahu rakiba safinatan bahariyatan ma'a 30 nafaran min Lakham wa Juzam. Ka ji fa irin saboda tsabagen kwarewa ta manzo Allah sallama, saƙon guda ɗaya ne a cikin labarin Dujal, amma duk abin da labarin ya kunsa sai da manzo Allah ya faɗa. Sai da ya gaya maka hatta yanayin mutanen ma da aka yi tafiyar da su. Ya ce sun hau jirgi su 30 ne, a kuma dukkansu 'yan ƙabilar Lakham ne da Juzam. Su kuma da Lakham Da Juzam da Amila da Ghassan su ne ƙabilu guda huɗu ‘ya'yan Saba ibn Yashjub ibn Ya'rub ibn Qahtan wanda suke zaune a Sham. Sai da manzo Allah ya faɗa, ya ɗauko dogon labarin hadisul jassasa. Sahabbai sun firgita da hadisin kuma sun ji daɗin labarin da ya ba su, kuma sun ɗau darasi akan abin da ya shafi dujal. Muhallin shahid guda ɗaya ne a cikin hadisin. Da dujal ɗin ya ba da dogon ya ba da labari yake cewa cikin kwana 40 zan karaɗe duniya, banda gari biyu ne ba zan shiga ba, Makka da Madina. To a nan sai maza Allah ya tsaya ya ce ba na gaya muku ba zai shigo ba? A daidai mahallin shahid kenan ya ce inna hataba, inna hataba, inna hataba, amma innahu lan yadkhulaha. Na gaya muku dujal bai isa ya tako nan ba. To kaga masallaci yakan zama wuri ne na sanar da mutane da ba su labari, kai ko da za ta kai ba labarin da zai tausasa musu zuciya ne su ji daɗi. Shi yasa Umar bin Khattab Allah ya ƙara da a gare shi, kamar yadda yake cikin hadisin a Bukhari, ya huce tarar da Hassan ibn Sabit, wa'ansu sun zaunar da shi sun ce ɗan rera musu waƙoƙi. Kaga dai waƙa idan mutum ya cika riko da addini ma sai ga bai damu da waƙa ba. Kuma haka ne, wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minu. To sai Umar ya harare shi ya daka mar harara. To Hassan ya gane mai Umar yake nufi. Sai Hassan yake cewa laqad kuntu unshiduha wa fihi man huwa khairun mink. Ina rera waƙan nan a masallaci, kuma a masallacin akwai wanda ya fi ka alkhairi, shine maza Allah sallallahu alaihi wasallama. Da wannan malamai suka ce fiqhun wannan hadisin ya nuna kenan dan abu ma na sanya zuciya ta ɗanyi sanyi, a ɗan ji daɗi cikin abin da ba za a fita daga cikin haddi na nutsuwa da daidaito na addini ba, dan an yi a masallaci ba laifi ba ne. Saboda shi kansa wannan ɓangaren yakan ɗan ƙara tabbatar da ma'anawiyar mutum. Shi yasa za ka ga a masallatai akan shirya musabaqat ilmiya da musabaqat adabiyya da kuma musabaqat saqafiyya. A ƙarshe, abin da malam ya ja hankalinmu zuwa gare shi, wataƙila zai iya zama mashru'i ne, project ne na manya-manyan masallatai irin wa'annan. A'a, wataƙila kuma zai iya zama project ne na masallatai a wuraren da mutane suke da wayewa mai faɗi mai girma. To a gefe ƙarƙashin wannan akwai kuma waɗansu abubuwa muhimmai waɗanda hatta masallatai ba manya irin waɗannan ba za su iya yi. Yanzu za ka iya zuwa ka tarar da masallaci ɗaya wanda suke kula da masallacin, suke gudanar da masallacin, za su iya kawo mutum 10. Amma masallacin nan zai iya shekara 10 bai taɓa ƙaddamar da wani abu na ci gaba da ya motsa rayuwar mutum 10 nan ba da suke kula da masallaci tare da tsananin buƙatuwarsu zuwa gudunmawa ba, ballantana kuma ya taɓa maƙwabta da marayu da sauransu. Na tabbatar da akwai masallatan da za su iya, a madadin dogon tsari na tara kuɗi, wanda wani lokacin wasu suna da ɗan ƙwauro a cikin zuciyarsu su ga kamar in an tara kuɗin za a iya taɓa rayuwar waɗansu ne, an fi sha'awar a yi project fiye da a taɓa rayuwar mutane. Yanzu masallatai nawa ne suke da retainership? Akwai masallacin da zai iya buɗe retainership na naira 200,000 ko 300 na asibiti, wanda ƙarƙashin wannan retainership ɗin la'alla za a iya yin shekara ana amfana da wannan retainership ɗin a abin da ya shafi cututtukan da ba za su ci kuɗi mai yawa ba, kamar operation ko wani abu makamancin haka. Wanda mun taɓa jarraba wannan tajribar, wanda inda masallaci zai yi targeting ko da rayuwar mutum 10 zuwa 20 ya ga zai taɓa domin ci gaba da isar da risala ta masallaci da saƙon masallaci. Kuma idan ba zai iya tara 200,000 ko 300 ko 500 a wata ɗaya ko biyu ba, ya sa target ɗin a shekara 2 yana so ya ga ya buɗe retainership na naira 500,000, wanda wannan retainership ɗin zai targeting ɗin mutum 100 kuma ya sa a shekara ɗaya ko shekara 2. Ba da ko ba don masallaci shi ma ya isar da saƙo daga cikin saƙonnin masallaci da manzon Allah sallama da magabata na gari suka iya isar da wannan saƙon. Banda kuma mashru'i na taɓa rayuwar 'ya'yan waɗanda ba su da hali, musamman cikin waɗanda suke da maƙwabtaka da masallacin, sawa'un ko a makaranta, ko da ba iya biya wa yara kuɗin abin nan scholarship ba, ko tuition fee ko wani abu makamancin haka, a iya taɓa rayuwarsu wajen ko uniform ko kuma sai musu littafi, ko kuma aƙalla A iya ɗaukar waɗanda za su yi extra moral lesson ake cewa ko irin karatu da ake koyar da ɗalibai domin tuna musu karatun makaranta da kuma riska abin da ya riga ya kuɓuce. Masallaci zai iya haka, kuma komai talaucinsa in dai ya saka abin, magana ce ta targeting da kuma tsari. Akwai hanyoyi na social financing wanda yanzu aka shigo da su: faɗakarwa akan waƙafi, faɗakarwa akan tabarru, faɗakarwa akan kyauta, faɗakarwa akan sadaka da kuma ba da zakka, wanda idan dai akwai mutanen da suke da social capital. Shi yasa dole in za a yi masallaci sai an kula da su waye za su jagoranci masallacin. Duk mutumin gaba kuma ya zama shi zai tattara wa al'umma tabarru. Duk mutumin da ba shi da tarbiyyar kiyaye harshensa da kiyaye gabansa, to in kun sa shi a gaba ma felin za ku. Duk mutumin da ba shi da dogon tarihi na riƙe amana, to duk lokacin da ina cikin masallaci an tabbatar da cewa ina da tabo dangane da abin da ya shafi amana, to da an zo batun tara kuɗi ko neman tallafi ko wani abu, in aka sa ni a gaba, hankalin mutane zai dinga zuci, wani abu zai dinga shiga a cikin zuciyarsu. Amma yanzu ka san cewa akwai mutumin da mun taɓa gani da idonmu a ɗaya daga cikin manya-manyan ƙungiyoyinmu a duniya ta taɓa shiga cikin azama ta abin da za a iya cewa fatara, bankrupt, akan wani mashru'i da ya shafi addini mai girma wanda karyewarsa zai iya taɓa addinin. Ƙarshe shugabannin suka yi tunani, suka ga cewa to wa ya kamata a tasa a gaba wajen ganin an tada wannan komaɗar? Sai aka ga wani dattijo daga cikin dattawan da suke da kima da mutunci. Ana zuwa aka samu dattijon, aka gaya masa, sai ya ce to ba komai. Ya kirawa ne, ya kirawa ne, ya kirawa ne, ya kirawa ne, a zama ɗaya abin da aka shekara aka rasa yadda za a yi. Kawai magana ɗaya musu, ba zancen dan Allah, ba magiya, ba komai. Kawai abin da ya ce musu shine, kai wani ka ba da kaza, kai wani ka ba da kaza, kai wani ka ba da kaza, kai kuma tunda kai matashi ne yanzu a cikin masu kuɗi ba da kaza, ni kuma zan ba da kaza, zuwa lokaci kaza a zo a karɓa a maganta wannan matsalar. Daga lokacin ba a ƙara jin motsin matsalar. Dalili saboda yana da kima da daraja da mutunci. To ya kamata masallatai, abin da zan cike da shi, idan aka yi masallaci, to da kan daraktan masallaci zuwa limaman masallaci zuwa jagororin masallaci, masallaci in yana da hali ya dinga tunanin tura su suna yin training akan idaratul masajid. Kuma abin takaici yanzu wai Lagos su suka riga mu. Yanzu a jami'a a Lagos, a jami'a sun buɗe ɓangare mai zaman kansa wanda yake koyar da course akan yadda ake administrative ɗin masallatai, wanda a ciki za a koya maka har da fundraising. Idan ana cikin matsalar kuɗi, ya za a yi a tara kuɗi, da kuma yadda ake aiwatar da kashe kuɗin. Masallaci ya yi ƙoƙari ya tura mutane su je su koyo mediation and reconciliation, irin techniques na samun dabaru na sulhunta mutane da kuma yi wa mutane hanya da shiga tsakanin mutane. Shi wannan yana daga cikin abubuwan gina al'umma. Ya zama wajibi mu samar da wannan. Wani lokacin muna da skills ɗin, amma za a iya zuwa maka da rikici da rigima, baka da certificate. Yanzu amma tsarin da ake ciki a duniyance yanzu, in kai chartered mediator ne, wanda kuma kawai it will cost you ɗan ka samu ka je ka samu certificate, idan kai hukuncin ka sa hannu, ko an kai kotu za a yi la'akari da hukuncin naka. To kaga lallai masallaci ya kamata ya idan sa ya buɗe, ya yi wannan tunanin a cikin mutanen da yake da su a samu waɗanda suke da irin wannan abubuwan. Kamar yanzu Lagos sun riga sun yi nisa a irin wannan abun. Yanzu masallacin 1004 a gwamnatance ana recognizing ɗin masallacin akan customary cases na Hausawa da Musulmai. Liman in ya zauna a kujerarsa yana yin hukuncin da alkali yake yi. Duk da cewa mu muna da shari'a court tun daga lower shari'a court zuwa upper shari'a court, amma in masallatanmu suka yi la'akari da cewa ya kamata su ba da gudunmawa hatta akan ɓangaren shari'a da ɓangaren sulhu da ɓangaren shiga tsakani, tunda shi ma duka gina al'umma ne. Akwai rikicin da in ya aka mulmulo rikicin, aka mulmulo rikicin, ya fi ƙarfin 'yan sanda, ya fi ƙarfin kotu, sai an tafi Hisba. To wallahi ita kanta Hisba in ta san masallatai suna yin ƙoƙari a irin wayannan abubuwa, akwai abin da ya fi ƙarfin ta masallaci za ta dawo da shi, tunda ita kanta masallaci ne ya haife ta. To ina fatan da wayannan kalmomi zan dakata a nan. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon faɗaka Da kuma ci gaba da bunƙasa da kuma raya masallatanmu domin su dinga isar da saƙonnin da ya kamata a ce sun isar. Su kuma wanda suka shirya wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ta yaya za su yi ya zamanto masallaci ya zamanto abin da suke faɗa, sannan sai masallaci ya zamanto wannan. Amma idan babu wannan, za a zo a yi sallah ne a fita, babu tsari, babu kaza, babu tunanin wannan abubuwan da ake yi din, ba za a taɓa ci gaban da ake so ko kuma ake tsammani ba. A gurguje, ba tare da ɓata lokaci ba, tunda muna da mutum uku da muke so za su ce kalma ɗaya ko biyu insha Allah kafin mu da sallah. Shi imam na wannan masallaci, a matsayinsa na masanin wannan anguwa da kuma masanin abubuwan da ke gudana, zai fice kalma ɗaya ko biyu insha Allah kafin mu tashi. Sannan shi uba da yake gare mu, ambasada, matsayinsa na jagora na shugaban wannan masallaci gaba ɗaya, zai sa wani albarka, kalma ɗaya ko biyu. Sannan kuma shi shugaban taro shine darakta na wannan masallaci, sannan zai rufe da godiya ga al'ummar da suka taru a wannan masallaci. Kafin na baiwa shi mai magana na gaba, ina sake sanar da mu wannan lakca ita ce ta farko, sannan akwai za su biyo bayanta daga ranar Juma'a in Allah Ubangiji ya kai mu, ranar Juma'a, Asabar, Ladi. Cikin manyan malama ɗin daga farko da shine akwai shi darakta na Sunna TV, shine wa kenan? Shine Dr. Ibrahim Disina. Akwai Dr. Jamil Muhammad Sadis na Zaria, da dai manya-manyan malama haka da muka tsara insha Allah za su cigaba da wannan lakcoci ɗaya bayan ɗaya daga ranar Juma'a bayan wannan lakca ɗin kenan, Allah Ubangiji ya yarda. Muna fatan za a sanar da al'umma kuma sannan a taru fiye da wannan taruwa da aka yi a cikin wannan masallaci, zai cewa da masallaci cikinsa da wajensa ya cika bakin. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa albarka, mu amfana da abin da ake kai. Zan kira shi Dr. Abdullahi Muhammad Getso. To kafin a biyo shi Dr. Abdullahi Muhammad Getso, akwai tambaya guda ɗaya da shi Malam Abdulsalam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale zai amsa tambayar na a gurguje, minti 2 insha Allah, sai a biyo shi malam ya jawabin da zai yi.
Malam ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Tambayar guda ɗaya ce, menene halaccin hira a masallaci ko yin bacci kawai zuwa bacci a fita, ko kuma gulmar wasu ko wani a cikin masallaci?
Guda uku kenan.
To ai gashi kamar yadda aka faɗa ana ji, ita gulma ko ba a masallaci ba ma ai haramun ce. Ita kuma hira, Sayyidina Umar Allah ya ƙara yadda a gare shi, kamar yadda Imam Malik ya rawaito a cikin Al-Muwatta cikin Kitabus Sala, kamar yadda yake a cikin wasu nusakh ɗin, ya ware wani waje da ake kiransa Buthan a masallaci, a cikin masallaci Annabi sallama, ya ce to idan magana ta kama wacce ba ta addini ba, ko kuma rera waƙoƙin, tunda dole sai an rera, to sai a tafi can a rera. Ya hana wannan. Da wannan nema kamar su Ibn Abdulbarr da sauran malamai suka tafi akan cewa haramun ne hatta masu bara a masallaci a ba su su dinga bara a cikin masallaci, saboda bara ta iya takura wa mutane, ta sa mutum cikin haraj. Dan wani aka zo aka nace masa sai a sa shi ya ji a ransa. To saboda in za su yi sai su koma can inda za su taru mutane bayan sun fita, musamman kuma gashi wa Allah sama ya hana cigiya a masallaci kuma ya hana siye da siyarwa, wannan suna shagalar da mutane. To duk abin da zai shagalar da mutane shi ma zai zama haramun alal qiyas. Shi kuma bacci a masallaci asalinsa ba haramun ba ne, saboda Ahlus suffa suna kwana a masallaci, kuma ana yin ittikafi a masallaci, ana yin bacci a cikin masallaci. Kuma gashi wannan shine hadisi na farko a cikin kitabut tahajjud, babu fadl qiyamil layl da Imam al-Bukhari ya kawo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amma idan masallaci yana da tsari wanda zai tafi akan maslaha, to shi addini addinu mabniyun ala al-masalihi fi jalbiha. Dole kuma a mutunta maslaha, domin ita maslaha takan halatta abin da yake makaruhi ne saboda maslahar addini ko maslahar rayuwa, sai a ce to wannan ba laifi ba ne, a iya yin sa. Ko kuma abin da yake ja'izi ne, halal ne asalinsa, amma sai shari'a, sai maslaha ta sa a ce ba za a yi ba, a haramta shi. Janyo wata matsala ta rashin tsaro, ko kuma babu ban ɗakin da mutane za su shiga su kewaya, saddan lizzari'a, sai a ce an hana ittikafi. Amma asali yin ittikafi abu ne mai kyau, ba dai wajibi ba ne. Don haka idan hukumar masallaci ta hana, wallahu a'lam.
Malam Abdullahi, bismillah, sai ka zo ka faɗa abin da za ka faɗa. Sannan ana sake sanar da mutane daga ƙarfe 9 yanzu Allah Ubangiji ya yarda S Radio za su saka wannan lakcoci ga baki ɗaya, sannan za a ji su bayan an tashi daga wannan lakca ɗin Allah Ubangiji ya yarda.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'd. Manyan malamanmu da suka gabatar mana da wannan gwalagwalai na wannan lakca mai tsada, Allah ya saka musu alkhairi. Allah ya sa a mizani, mu da muka ji Allah ya sa mu amfana, mu yi aiki da abin da muka ji. A lokaci ya tafi, gaskiya ba wani abu da zan ce illa abin da suka faɗa mana tun zamanin manzo har yau. Muka duba su sahabbai, masallaci da aka gina ba shi ke tarar da su ba, kuma su suke tarar da shi, kuma su suke raya shi. Zamanin manzo sallam ya ce ya himmantu ya sa a tada sallah, ya shugabantar da wani jagorancin sallah, shi kuma ya jagoranta ya je ma wanda ba su zo sallan nan ba ya kokona gidajensu. Ya himma ya haka. Sannan wani makaho ya zo ya ce a yi mashi uzuri, bai da mai ja masa gora, gashi baya gani. Annabi ya ce to je ka. Ya juya ya tafi. Annabi ya ce a kira shi. Ya da ya ce kana jin kiran sallah? Ya ce eh. Ya ce to ka amsa. Sannan mutanen ƙiblataini, ina jin su ne Banu Sulai, sun himmantu su sai da gidajensu su dawo kusa da masallacin manzo. Ya ce a'a, ya ce masu ku tabbata a gidajenku. Eh, wato makanakum tuktabu. A sami mutum mai gidan da 'ya'yan shi masallata wanda wajibi su je masallaci su yi sallah, amma sai ka ga ɗaya biyu suke fitowa, sauran ina sauran? Idan wancan makaho ba a yi mai uzuri ba, to ina gani mai ido? Kuma da yau yadda lasfika nan take kai ko ina, a kira sallah asuba kana ji ka ki fita ka je sallah. Yanzu ku duba azumin nan da ya zo, dukkan mu shaida ne yadda masallatai suke cika ko ina da al'umma. Ashe kaga akwai masallatan, to me yasa ba a zuwa a da malam ya karanto mana profesa, ai akan su ne rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Wannan kasuwar ce ta jikin masallacin manzo, akan su ne asalin ayar. Mazaje da kasuwanci, saye da sayawa baya shagaltar da su game da ambaton Allah, ita ce sallah. Ana kiran sallah za su rufe duk su tafi a yi sallah da su. A zahar, la'asar, magariba, sallolin nan 'yan kasuwa ne amma ba sa shigaltuwa. Mu ko sai ka ga mutum ba kasuwancin yake ba, a kira sallah irin masallacin nan wanda lasfika shi ba inda ba ta shiga nan, Daurawa, Kundila, ina ne ko ina, amma sai ga mutum ba ruwan shi ya miƙe kafar shi. In an matsa a nan zai nan su uku su huɗu za su jam'in su. Ina falalar ka tako ka zo masallacin? Ina falalar cewa in kai sallah ciki, ko yana wurin ƙahwa, ko yana wurin hotel, ko yana wurin club, ko yana wurin wasan ƙwallo. Ta yau fa abin da muke nema mu zama kenan. Yana kan waya, yana can yana abin da yake, ana nan ana sallar jam'i za a sami daraja 25, shi babu shi. Wallahi matasa mu ji tsoron Allah. Wani abin da ya sami can kai ya same mu. Ƙasashen Larabawa yau daɗi ya ishe su, ga masallaci da komai, amma ba za ka ga masallatan ba. Ya kamata mu raya masallatanmu da sallah, mu raya su da ilimi, mu raya su da falalar da ake samu a masallacin. Gidan abin da zan ce kenan. Allah ya mana jagora, Allah ya saka malamanmu da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Yanzu shi ubanmu, ai kafin ya ce babanmu, abinda malam ya magana a kai, mutanen anguwa sun, bismillah darakta, mutanen anguwa sun ji da kuma mutanen da suke nan gurin sun ji. Shi raya masallaci yana rayuwa da tattaki. Manzon sallama ke cewa dukkan takun da zaka yi zuwa masallaci za a daga darajar ka, za a yafe maka zunubinka har ka je ka dawo ya nisa masallaci. So da kai da kai sallah ƙofar gidanka ko kai sallah a gurin da ba masallaci ba ko kuma guri da ke dan kurkusa, wanda ya tattakin nan ya tafiya mai nisa ya fi ka samun lada, kuma sannan ya fi ka daraja gurin Allah subhanahu wataala. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa mu gyara wannan kurakuran mu, Allah Ubangiji ba mu ikon gyarawa. Yanzu za mu ji jawabin godiya da kuma addu'a ta Allah Ubangiji da kowa gidansa lafiya gurin shi da mai gayya mai aiki, shi darakta na wannan masallaci, Sayyid Dr. Sayyid Ibrahim Inuwa. Assalamu alaikum warahmatullahi.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Babu shakka yan uwa muna cikin farin ciki mai tarin yawa wanda ba shi da iyaka. Allah ne kadai ya san iyakarsa. Da Allah ya bamu wato dama da iko ta sauraron ilimi, kuma muna ci gaba da gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya yalwata wato ƙasarmu da malamai daban-daban wanda suke su ne jigo na al'umma. Domin duk wanda ba su da malamai da za su ringa ja musu kunne, su ringa gaya musu Allah, su ringa ce musu qala Allah, qala Rasul, qala sahaba, to babu shakka suna cikin cikas da na sani da damuwa a cikin rayuwarsu. So da haka waɗannan malamai, Professor Mansur hafizahullah da Dr. Babangwale hafizahullah da Dr. Abdullahi Getso hafizahullah, muna godiya. Ko da ke shi Malam Abdullahi Getso ba zuwa yayi ba, a nan yake, to amma dai shi ma ya bada gudunmawa. Muna godiya daga Allah da ya yalwata mu da su, kuma muna gode musu da suka samu lokaci suka zo suka amfanar da mu da irin falala da baiwa da Allah ya musu ta ilimi. Sannan kuma muna roƙon Allah ya ba mu ikon aikata abin da suka gaya mana, domin kamar yadda wani yake faɗa, za ga mutum ya shekara 25, 30 ko fiye da haka ko ƙasan haka yana zuwa gun majalis na ilimi, amma ba abin da ya canja a rayuwarsa, ba abin da ya canja. Yadda yake haka yake, ɗan siyasa ne, in mai ɗan kasuwa ne, idan almajiri ne, in talaka ne, in wane ne, in mai gida ne, idan mata aure ce, za ga suna jin karatun da kullum ake faɗakar da su abin da suka jiya. To kun ga wannan wato batan bakatantan ne, Allah ya kare mu da wannan. Abin da ake so amfanin ilimi, aiki da shi. Saboda haka muna godiya ga Allah, muna godiya ga wanda suka zo suka taimaka mana, kuma Allah ya mai da kowa gida lafiya. Sauran muhadarar da za a yi na ran Juma'a da Asabar da Lahadi, Allah ya same su lafiya, mu gama lafiya. Shikenan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. نعم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر، الله